Harkar fim kamar kabari ce, idan aka shiga ba a fita, in ji Jamila Gandare ta cikin masana'antar Kannywood. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka ko barkanmu da sake sadar ku a cikin shirin namu na kai tsaye daga masana'antar Kannywood daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa. Jamila Gandare ta yi fice a fina-finan barkwanci tun a zamanin marigayi Rabilu Musa ɗan Lasan Ibro. A wancan lokacin babu wata jaruma ta yi fice a fina-finan Ibro bayan rasuwar Husaina Gombe Tsigai kamalta. Hakan ne yasa aka riƙa yi mata laƙabi da sarauniyar Camama saboda irin rawar da ta riƙa takawa a fina-finan barkwancin wanda ake kira da Camama. To sai dai tun daga rasuwar Ibro sai tauraron jaruma ta yi ƙasa, aka daina ganinta. Ko da wakilin mujallar ya nemi ganinta a kwanan nan bai samu nasara ba, da haka yi ƙoƙarin jin ta bakinta ta waya, inda ya tambaye ta ko ta daina harkar fim ne tun bayan rasuwar Ibro, sai ta amsa, to ni ina nan cikin harkar fim, ban bar ta ba, ko ba da shirin barinta a halin yanzu, domin ita harkar da ita aka sanni da a duniya. Duk wani abu da na samu albarkacin harkar fim ne, domin yanzu ko aure na ita darajar fim ta aka aure ni, na haka ina cikin harkar fim har yau har gobe. Dangane da rashin ganinta da ba a yi a cikin fina-finai kuwa, cewa ta yi, to ba a gana ne, amma lokaci lokaci ina yin fim, kuma ka san harkar fim tana da faɗi, ba sai kana acting kaɗai ake ganin ka ba. Don haka ko ban yi acting ba ina yin wasu harkoki a cikin masana'antar kamar waƙa da ɗaukar nauyin fim da sauransu. Da haka ina cikin harkar fim ban fita ba, domin ita harkar fim kamar kabari ce, idan an shiga ba a fita, kawai sai dai fatan cikawa da imani. Mujallar fim ta tambayi Jamila Gandare yadda take ganin harkar fim yanzu, sai ta ce, to idan ma akwai dalilin zan ce shi yasa ba a gana, sai dai in ce shine yanayin yadda harkar take a yanzu, domin yanayin da masana'antar ta samu kanta a ciki shine ɓoye kowa da kowa, don haka mutane suna bin wasu hanyoyi wanda za su rufa kansu asiri. Amma dai harkar fim ɗin ita ce ta zama mana jagora duk inda muka je, kuma muna cikinta. Haka zalika kuma cikinta za mu dawo. Daga ƙarshe jarumar ta yi fatan harkar fim za ta dawo cikin hayyacinta. A cewar ta, halin da harkar fim take ciki a yanzu sai da ada Allah ya kawo mana mafita. Domin karanta da suna ko da yaushe ku danna subscribe, kana kuma kula da ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen. Mun gode. AMD TV Hausa ta kuci.